Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kaduna ta sake sanya ranar Alhamis 3 ga watan 11 na shekarar 2022 domin yanke hukunci akan shari'ar da ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC, Honorable Muhammadu Sani Sha'aban, ya shigar, yana ƙalubalantar yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar a ranar 18 ga watan Mayun shekarar 2022. A baya dai kotun ta sanya ranar 31 ga watan Oktoba na shekarar 2022 a matsayin ranar da za ta yanke hukunci, sai dai mai shari'a MG Garba ya sake sanya ranar Alhamis mai zuwa domin yanke hukuncin. Lauyan wanda ya shigar da karar Honorable Muhammadu Sani Sha'aban, John Meshelia, ya ce sun gurfanar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da kuma jam'iyyar APC, sai kuma Sanata Uba Sani da aka bayyana a matsayin wanda shine ya lashe zaɓen da ake ganin cewar akwai kurakurai a cikinsa. Bayan fita daga kotun ne muka zanta da lauyan Muhammadu Sani Sha'aban, John Meshelia, inda kuma ya yi mana ƙarin haske.
Sunana John Michelia, na wakiltan Noble Sani Muhammad Shaban mai kara a wannan case.
Me ya faru yanzu a kotu yau?
Yau dama an daga zuwa yau dan shi mai alkali mai shari'a ya ba da yanke hukuncin nasa. To Allah ya sa kuma bai samu daman rubuta judgment din nasa ba. Ayyuka sun mara yawa. Ayyukan da yake yanzu akwai ana zamanin siyasa, cases din suna da yawa. Hakan ma a yau ma dawowar shi daga Enugu kenan, ya je ya yi judgment ne a Enugu a wani case, so shine dawansa. So bai samu ya rubuta judgment din ba, amma ya can Allah ya daren Alhamis 3 ga watan 11 mu dawo. Allah ya sa ranar za mu samu judgment.
Wane ƙarfin gwiwa kake da shi dangane da wannan shari'a?
To, ƙarfin gwiwan da muke na ɗaya dai mu dogara ga Allah muke yi, shine gaskiya dai yana wurinsa. Mun dai iyakacin ƙoƙarin mu, mun kawo shaidu, mun kawo kuma hujjoji na nuna cewa ba a yi adalci a zaɓen fidda gwanin APC ba, na gwamna kenan. So mun ba da dalilan namu da hujjojin namu. To da yadda Allah shi mai komai mai kowa, in ya ce hujjojin da muka ba da sun tabbata, za mu sa za mu yi nasara. Komai na hannun Allah yanzu.
Me kiran ka ga magoya bayan shi Sani Sha'aban?
A yi haƙuri, komai na Allah baya wuya, shi baya bacci, kuma hukunci nasa ne. In dai adalci kuma nasa ne, gaskiya kuma daga Allah take. In dai har mabiya za su yi haƙuri su bari, komai na hannun Allah, shi yake mana zaɓi mai kyau.
Ana tunanin cewa akwai irin waɗannan hukunce-hukunce da aka yi a wasu jihohi wadda suka tabbata kuma suna da alaƙa da irin wannan wanda ka riga ka bayar. Ya kake kallon wannan shari'a da take da alaƙa da wancan?
Eh to, ka san a shari'ance kagan su bai da kyau wannan kotun ko wannan a wannan jiha a ce ba haka ba, wannan a ce a haka. Amma duk da haka kowane case dai ana duba ta bisa da abin da shaidun da ka kawo ko hujjojin da ka kawo.
Babban abin da lauyan Muhammadu Sani Sha'aban, John Meshelia, ya fi dogaro da shi shine yin tawakkali ga Allah a cikin shari'ar da ake gudanarwa, inda ya ce sun dogara ga Allah akan dukkanin abin da zai kasance a shari'ar. Tuni dai 'yan gwagwarmaya suka fara tofa albarkacin bakinsu a kan shari'ar da ake gabatarwa a tsakanin Honorable Muhammad Sani Sha'aban ɗin a jihar ta Kaduna, kamar yadda Ibrahim Garba Maryam ya tofa albarkacin bakinsa, inda kuma ya ce matakin da Honorable Muhammad Sani Sha'aban ɗin ya ɗauka abu ne wanda ya dace.
Ka san shi kotu waje ne na neman haƙƙi. Da wanda yake ganin an zalunce sai ya je kotu, ce za ta iya tabbatar da zalunci ko a masa ko bai masa ba. Kuma kullum faɗa muke wa al'umma da cewa Electoral Act ɗin nan da aka yi sabo na shekara 2022 an yi shi ne saboda a kawo gyara a sanitizing din harkar siyasa, wanda ba so ake a kawar da siyasar ubangida da sauransu. Yanzu yawancin primaries da ake, wasu an sai musu da form, wasu ma an hana su sai da form din, sai sun je wata jiha suke sayan form din, kawai Abuja ko wani abu. To wasu sai a zo an ce concession, an ce concession, sai a ce sai a ɗauka kamar da ne za a taka mutane, a ce da su kawai kai ba za ka yi takara da wannan. Dole ne dokar cewa ta in mutum ɗaya bai yadda ba, dole ne a yi concession da kuma wasu. Kuma a gurin ne za ka iya gane imanin ɗan siyasa. Ɗan siyasa wato shine wanda ya saba sai da abin da ƙuri'arsa, ko kuma wanda ya saba sai da takararsa, yanzu kuma buƙata ta zo, kaga dole al'umma su auna su ga amfaninsa, su ga me ya kamata a yi.
To yanzu kamar a Uba Sani Da kuma Sha'aban suna kotu a jihar Kaduna, wanda yana kalubalantar cewar akwai delegate da ba a ba su dama sun yi zaɓe ba. Me ma mahimmancin delegate da a ba su dama su yi zaɓen fidda gwani?
Shi ai tun ma farko dai, kafin ma a zaɓi shi Uba Sanin da ake faɗa, dama gwamnan Kaduna shi yake buƙata ya yi, saboda ya ce shi ya san matsalolin Kaduna. Siyasa ba haka ba ke, a ba kowa dama ya tsaya taka. Dama mun daɗe muna gaya mutane, delegate dama zaɓen su ya kamata ce al'umma ne suke zaɓen su, ba wai manyan 'yan siyasa ba. Shi yasa za ka san kana delegate, kana wakiltar al'umma, kuma ba zaɓe ka ba, wani babban ne kawai ya ba da sunansa. Yawancin su yaran manyan 'yan siyasan nan ne don su yi abin da suke buƙata. To idan ya kai ƙara, kaga dole ne za a ga yadda ma aka zaɓi delegate ɗin, saboda zaɓe aka ce a yi, zaɓe biyu aka ce a yi, primary ko direct, wanda yake dole ne a ce delegate mutane sun zaɓe shi, sun al'umma ne za su taru na wadin su zaɓe su ce ga wakilinmu a wajen. Eh, gaskiya fi sabila, yawancin mu in za mu kan adalci, gwamnoni su ne matsalan mu, sai wanda suke so za su yi. Yanzu kamar misali a jihar Kano, misali zama ka misali, zaɓen da ake ja a gidan gwamnati ake, ba ofishin jam'iyya. Ofishin jama'a yayi jam'iyya ya zama kango, ba a komai a gurin. Kuma dole ne in kai ka ga an maka zalunci, ko waye mutum, ko shugaban kasa ne, kana da yanci ka je ka nemi hakkinka, saboda shi kotu ba ruwanta da girman ka, ba ruwan shi da hujjoji za ta yi amfani da su daga me yasa aka yi maka haka, me dalilin da aka yi maka haka.
A baya ana ganin cewa rashin kaiwa kotu kamar shi a Sha'aban yana sai da 'yancinsa ne, yanzu ya dage akan sai ya nemo 'yancinsa a kotu. Me kake gani?
A da lokacin babu wannan damar da wannan Electoral Act ta bayar. Yanzu kuwa ta ba da dama. Idan ba a yi ma ba daidai ba, ta ba da ƙa'idar zaɓe, hatta kuɗin da za a kashe wajen campaign, wannan doka ta ba da ita, ta ba da suwaye za su takara da yadda za a yi zaɓe, yadda za a ɗauki delegate da komai da komai an ba. Saboda haka a da dan bai yi ba, lokaci yana ganin yadda ba wata doka da zai makale a kanta ya nemi hakkinsa, amma yanzu kuma ga doka ta zo, ya kamata ya tsaya ya nemi hakkinsa.
Kana ganin hakan yana da kyau?
Hakan yana da kyau sosai mana, mutane su je kotu. Ai kamar ne wani ne ya ƙwace maka kaya, kaga ba ko inda zaka je ka je illa kotu ne zaka je nema maka hakkinka.
To me kake gani rawar da kotuna suke takawa wajen yanke irin waɗannan shari'u?
Yanzu misali kotu, shari'ar da aka yanke na Ahmed Lawal, ai ya isa kowa ya san cewa wannan Electoral Act din da gaske ke. Kotuna suna taka muhimman rawa, saboda in ka guwa ka wasu gwamnati da suka ci aka ƙwace aka ba wasu, kaga kenan kotu kenan tana da power kenan in dai baka bi ka'ida. Kuma wannan yana kawo sanity a cikin harkar siyasar mu ta Najeriya.
Tuni dai ake ganin cewa shari'ar tana da alaƙa da irin shari'un da ake yanke hukunci a jihohi daban-daban, misali irin hukuncin da aka yanke a jihar Adamawa da jihar Rivers da ake ganin an tauye wa masu kaɗa ƙuri'a 'yan jam'iyya, wato delegate, haƙƙinsu na kaɗa ƙuri'ar. Abin jira dai a gani shine ranar Alhamis watan Nuwamba da za a yanke hukuncin. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.